Najeriya suka ce akan gwamnatin APC da APC ita kanta?
Kullum kaka ce 'yan Najeriya sun ce kaza, wai 'yan Najeriya nan su waye ne? Wai Kabiru, ni ba dan Najeriya ba ne? Ka gaya min abin da suka ce, amma kakaro shi kai faɗi.
Suna kiran mulkin APC kankara a tsakiyar rana, sun ce duk sanda kuka hango ni da firiza sai kun yi ƙoƙari kun karɓe domin adana kankara.
To haka suka ce?
Haka suka ce.
To duk mai firiza ya sayar, duk mai firiza ya ɗauke ya ajiye. Dan a daina karɓewa. Ai ba dole sai da firiza za a rayu ba. Ai dama sanyi cuta ne, gaba ɗaya karɓewa muke saboda sanyi cuta ne. Ba ma son kowa ya kasa tafiya.
Wato inda mutum ya tara kuɗinsa na kasuwa da yanda ya ɗawainiya sai kun karɓe inda bai shigo APC ba.
Duk wanda isa ci kayan Najeriya ba a gwamnatin tunin ba aka fara ba. Tun gwamnatin su ta farko PDP, shi yan raba yana daga cikin wanda suka yi abin da suka yi a Najeriya yadda suka ga dama a Najeriya. Ka ji abin da yan rufa yake faɗa wa mutanen duniya. Shi bai taɓa ɗaukar kayan gwamnati ba, bai cuci kowa ba, kulli ake masa, ana son a tozarta shi, ana amfani da mai girma gwamnan Kaduna shine karan farauta. Wannan kaskancin da ka fito kana wa duniya, ai kai abin dariya ne, abin tausayi. A kallaci rayuwarka, kasuwarka nawa, kantinka nawa, kadararka nawa, wa ka gada a kuɗi, abin da kake da kuɗi yanzu a ina ka samu kuɗin, albashinka ne kaɗai na kayi minista. A san Allah, Kabiru.
Na'am.
Wallahi na gode wa Allah da aka shirya tashin alkiyama, aka shirya ranar hisabi. Allah mun gode masa.
Alhaji Garba, mai kawo mai ka tuno mai za a yi?
To ai kaskanci ne wannan kalmomin da yake a shekaru irin nasa. An ce ausa tina ausa ba'ina ko? Duk wanda ya kai wannan gargarar, abin da ya kama ya koma ga Allah yana zikiri, koma ya rungumi tauhidi. Amma kaga abin da shi yan rufa yake faɗa mutanen duniya, shi mai tsarki ne, kuma ya kama sunan Malam Nuhu ne makazafi saboda kiyayya. Wannan kiyayya Allah ya shirye ka. Mu abin da za mu faɗa mutanen Najeriya, mu muna bai Malam Nuhu haƙuri, kar a saurari wannan shirma.
A to da gaske ne maciji mai murmushi baya ɗauke da guba, ko da ya cizo babu buƙatar shan magani?
Ai ba wani maciji mai murmushi, ko wani maciji a zalimi ne, zalunci yake, mugu ne, kowane maciji ne.
Za ku ji cewa Garba Kore ya ce Najeriya a hannun shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Tsakaninsu da shi ba shakka sai lallashi, domin ya yi wa matsaloli niƙan laushi. Gashi ana ta murmushi, wauran tashin farashi na rashin lissafi ya ƙare a Najeriya. Talakan ƙasa a yanzu yana saya da rahusa. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da wani batun titi a jihar Jigawa.
To wani abun farin ciki na sake gani, mutanen jihar Jigawa, ko in ce maka haɗe da jihar Kano, ka san Kano tsohuwa da sabuwa kenan. Na ga suna ta godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa akan aikin titi daga Babura zuwa Kwanar Dimawa. Wannan al'amari ne da na yi farin ciki, kuma ina sake farin ciki. Sannan kuma abu ne wanda ya kamata dukkan mu mu kallace shi. Kaga alkhairin nan da muke ta faɗa na hanyoyin nan da ake arewacin Najeriya, ai mutane da cewa ma suka yi ba a yi ko?
Amma shine buƙatar al'umma ko kawai titin aka yi musu?
Ai mu duk inda aka yi titi a arewacin Najeriya, ƙasa aka raya, arewa aka raya, al'umma aka raya. Titin nan ba ƙarami ba ne, manyan tituna ne. Wannan fannin sabon ai farin ciki mutanen suka zo suna yi suna murna. Na gani na ce ni ma bari in taya murna, tunda ni ma dan Jigawa ne, dan Kano ne ko. Godiya ta musamman ga shi kansa mai girma gwamna Dan Mode yana ta musu hanyoyi kala kala, ga gurare nan ana ta gyarawa. To yanzu To.
Amma Alhaji Garba, akwai magana. Ka san kwado an ce baya magana da zomo in san haɗa a kasuwa. Me dalili?
Wannan ya san tsakanin su shi zai faɗi dalilin. Wannan ya gane ba sa magana sun haɗa a kasuwa, shi za a yi wa wannan tambayar ya faɗi dalili.
Kai da baba.
Kabiru, Jinjina ta musamman ga mai girma shugaban kasa akan irin wannan aiki na raya kasa, muna godiya, ba za mu daina godewa Allah ba, ba za mu daina gode masa ba. Mu koya muka gani za mu gode, mu yan ganin alkhairi ne mu faɗa, ba ruwanmu da hasada da bakin ciki na mutane.
Za mu leƙa birnin Kaduna domin dai a iya cewa Allah ya tona asiri.
To.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ba kowa ke sa a yi zagon ƙasa a wannan ƙasa ba a kama mutane illa mai ba shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu. Har ya ce ta wasu ministoci ma a wannan gwamnatin sun gaya masa cewa sai da suka bada maƙudan kuɗaɗe kafin ayyana su a ministoci a wannan ƙunshin gwamnati ta.
Ni nasiha zan wa El Rufa'i. Na farko dai ka sani bakin ciki da hasada da gaba bala'i ne, haramun ne. Allah ya hana, musulunci ya hana. Kuma kai a matsayinka na musulmi, ka wari wani mutum guda ɗaya kawai don kayi abota da shi a baya, shi ya ɗau gaskiya kai ka ɗau ƙarya, ka ringa bin su kana ƙulla mai sharri. Tana nuna a duniya cewa wai Malam Nuhu ne yake ƙulla mutane wannan irin bala'i yake kama su, shi yake cewa a kama wani. A matsayinka na kai ka san shi, kun yi aminci da shi, kuma ka ba da shaida cewa abokinka ne, har kana cewa ka yi ladamar saninsa. Ai ba kai ka ladamar saninsa ba, shi ne ya yi ladamar saninka.
Kai na da
Alhaji Garba ai ya ƙara tona asiri, ya ce shi ma nan ba da jimawa ba wataƙila za ku sa a damƙe shi.
To ya danke shi, ka saurara ka ji Kabiru. Ai nasiha na ce zan masa ko yanzu idan gaskiya ya faɗa, to me yasa zai gaba da gwamnatin Tinubu saboda mutum ɗaya? Ya ce ba Tinubu ne yake sa a kama mutane ba. Kaga abin da yake ɓoye na fitowa sarari. Wannan mutanen ba abin da yake zuwa zuciyarsu ban da gaba da ƙiyayya da Malam Nuhu Ribadu. Ba sa ƙauna Malam Nuhu Ribadu. Kuma duk wannan sharrin da suke wa gwamnatin nan da ƙiyayya da suke guda Malam Nuhu Ribadu, sun manta Allah, sun manta lokaci, sun manta zamani. Ka ji abin da 'yan Rufa yake faɗa wa mutanen duniya. Shi bai taɓa ɗaukar kayan gwamnati ba, bai cuci kowa ba, kulli ake masa, ana son a tozarta shi, ana amfani da mai girma gwamnan Kaduna shine karan farauta. Wannan kaskancin da ka fito kana wa duniya, ai kai abin dariya ne, abin tausayi. A kallaci rayuwarka, kasuwarka nawa, kantinka nawa, kadararka nawa, wa ka gada a kuɗi, abin da kake da kuɗi yanzu a ina ka samu kuɗin, albashinka ne kaɗai na kayi minista. Kuma yana kirarin cewa ya ba da fulotai dubu kaza da ɗari kaza Abuja sannan yana minista, amma saboda ya mai matarsa fulotu guda ɗaya ta wai ake tuhumarsa, ake tuhumarta. A san Allah, Kabiru?
Na'am.
Wallahi na gode wa Allah da aka shirya tashin alkiyama, aka shirya ranar hisabi. Allah mun gode masa.
Alhaji Garba, mai kawo mai ka tuno mai za a yi?
To ai kaskanci ne wannan kalmomin da yake a shekaru irin nasa. An ce ausa da ausa ba'ina ko? Duk wanda ya kai wannan gargarar, abin da ya kama ya koma ga Allah yana zikiri, koma ya rungumi tauhidi. Amma kaga abin da shi yan Rufa yake faɗa mutanen duniya, shi mai tsarki ne, kuma ya kama sunan Malam Nuhu ne makazafi saboda ƙiyayya. Wannan ƙiyayya, Allah ya shirye ka. Mu abin da zamu faɗa mutanen Najeriya, ku yi haƙuri, musamman masoya Malam Nuhu. Wannan rayuwa haka Allah yake ikonsa, haka ake rayuwa. Ai a lokacin manzon Allah daman Abubakar da Usman da Umar sun sha wahala da kafirai, har ma an fi su saboda suna kusanta Annabi, suna cewa a yi daidai, kuma sun karɓi kalmar shahada sun koma ga Allah. Duk wannan abin da yake faruwa ya taɓa faruwa a baya. Malam Nuhu, Allah ya baka haƙuri. Mu muna bai Malam Nuhu haƙuri, kar a saurari wannan shirma.
Alhaji Garba, ka ƙi maka banna maka tambaya a wannan rana.
Ka yi tambayar ka, Kabiru.
To da gaske ne maciji mai murmushi baya ɗauke da guba, ko da ya cizo babu buƙatar shan magani?
Ai ba wani maciji mai murmushi, kowane maciji a zalimi ne, zalunci yake, mugu ne, kowane maciji ne.
To menene abin mamaki dan Malam Nasir El Rufa'i ya faɗi wannan, tunda yana da hujja ake ka sanin sa?
To na farko ka sani, ba wai ya fi ni sanin sa ne yasa yake wannan ba. Shi gwamnatin Tinubu yake yaƙi da ita, ita sai aka da ita ko? Tun kafin Malam Nuhu Ribadu ya karɓi wannan matsayi ya taɓe bai samu nisa ba yake rigima da gwamnatin nan. Kaga ashe in gaskiya ne yana rigima da gwamnatin nan ne saboda ba ta daidai, ba wai da Malam Nuhu Ribadu ba. Amma yanzu a ƙarshe ya gaya mutanen Najeriya da mutanen duniya Malam Nuhu Ribadu shi ke cewa a kama mutane, shine kalmomi munana akan Malam Nuhu Ribadu ga nan yana faɗa, wadda Allah wadai da wannan kalmomi, mu ba mu ji daɗin su ba. Wannan kaga bai wa kansa adalci ba. Ya ce yana rigima da gwamnatin Tinubu, to zai dawo yanzu ya yaba gwamnatin Tinubu ya soki Malam Nuhu ko? Tunda Malam Nuhu ne maƙiyansa, Malam Nuhu ne mai laifi, ba Tinubu ne mai laifi ba. To a nan wanne za mu ɗauka a ciki da zancensa na baya da wannan da yake yi? Wanda irin ruɗewa ce wannan. Allah ka saka mana mu jama'a nan Muhammadu. Kai tambayar ka, Kabiru.
Idan dare yayi kaji sun ƙi shiga keji bayan an kora su, ya za a yi?
To kajin za a tambaya wannan. Ba sai a kama su ba a dandan kasa a tura su, inda sun ƙi shiga dole ne. To ai akwai abin da suka gani suka ƙi shiga.
To ba ka tsammanin duk wanda ya ƙi shiga APC da ake cewa a kamo shi, an ɗauki wancan da ake zargin a matsayin shi ne ya kamata ya ringa gudanar da aikin shugaban ƙasa ya laɓe daga baya?
Ai a tarihin rayuwa, a tarihin shi yan Rufa'i, ba wanda ba da littafinsa, ba wanda ba da rekod ɗinsa. Lokacin da ya samu minista a Abuja, ya ringa rusau, ya ringa ta'annati akan kadarorin al'umma. Ya zo ya gwamnan Kaduna bai daina ba, a Kaduna ma ya ci gaba da wannan ta'adin da rushe-rushe. Lokacin shi ya ce saboda shi kadai ne ba za a zauna a gwamnatin Tinubu ba, a wari gwamnatin Tinubu. Kuma da ya faɗa ya ce shi Malam Nuhu Ribadu shi ne shugaban EFCC ko kuma shi ne shugaban ICPC. Malam Nuhu Ribadu mai ba da shawara ne akan harkar tsaro, yana da ruwa a koma, yana iya ba da shawara, yana iya kuma kauce da kansa ya zuba ido. Amma kalmomin da yi a kansa ne ƙiyayya ce tsirara, baya ƙaunar Malam Nuhu Ribadu, bai ma adalci ba. Mu abin da muke so, Kabiru, idan mutum zai magana ga shugabanni, musamman shugabannin da ya zarga, tun da zargin Malam Nuhu yake, to yau Malam Nuhu adalci. To kai tambayar ka.
Dan ana sai da karin kunama a samu kuɗi, baka sha maganin ta ba, sai ka je ka giggiwa ka ɗauka ka sa a cikin aljihunka?
Wane ya gigiwar ya ɗauka ya sa? Shi yan Rufayin ne? Ka saurara ka ji, Kabiru. A cikin bayanin sa fa ya ce wai malami manisa An ci mutuncinsa, an mar shari. Duk abin da malami ya yi da abin da aka gano, yana so a minti a 24 hours a kai shi kotu a wannan tiriliyoyin kuɗin da ake bincike a hankali ake ganowa. Sannan wannan ma Malam Nuhu ne ya ce a kama. Duk wannan barnar da yi, shi bai ce ya ba su kunya ba, tunda a jam'iyyar su yake ta ADC an samu mai mummunan laifuka irinsa a cikin jam'iyyarsa ana tuhumarsa. Bai ce wane ya bani kunya ba. A Malam Nuhu da ya ce a yi doka, a tabbatar da doka, a yi tabbatar da tsaro, shine ya ba shi kunya. Bai bar masu laifi sun tafiya su inda suke so ba, an ci gaba da ɗaya bai kayan Najeriya ba. Wai wannan ne za a zaɓe su zo su kafa gwamnati su kada Tinubu? To ku zo ku kada Tinubu mu gani.
Idan mai cin wuta ya kuka da hayaki, me ya kamata a yi masa?
A zuwa marido dawa za a yi cutar. Kai ka ce zai cutar?
Ba ka tsammanin idan aka kalli furucin 'yan Najeriya aka auna da kalaman Malam Nasiru El Rufai yana da gaskiya?
Ai ba gwamnatin da ba ta da adawa, ba gwamnatin da ba ta fuskantar adawa. Mu abin da muka ce ma da kanmu, muna kira cewa a zo a yi wa gwamnatin nan adawa don ta gyara kurakuranta. Ba a waru wani mutum don kiyayya kawai don ka taɓa abota da mutum kun bata, ka kama gaban ka ya kama gabansa, ka dinga bin sa ka neman shari don ka bata sunansa a Najeriya. Wannan shi muke magana a kai mu. Idan ka soki gwamnatin, duk mai gwamnati ina son a soke ta ma yana da tunani. Ai su
Amma ka san me 'yan Najeriya suka ce akan gwamnatin APC da APC ita kanta?
Kullum kaka ce 'yan Najeriya sun ce kaza, wai 'yan Najeriya nan su waye ne? Wai Kabiru ni ba dan Najeriya ba ne?
Ka bari in faɗa maka abin da suka ce muku mana.
Ka gaya min abin da suka ce, amma ka garo shi kai faɗi.
Suna kiran mulkin APC kankara tsakiyar rana. Sun ce duk sanda kuka hango wani da fariza, sai kun yi ƙoƙari kun karɓe domin adana kankarar ku.
To haka suka ce?
Haka suka ce.
To duk mai firiza ya sayar, duk mai firiza ya ɗauke ya ajiye dan a daina karbewa. Ai ba dole sai da firiza za a rayu ba. Ai dama sanyi cuta ne, gaba ɗaya karbewa muke saboda sanyi cuta ne. Ba ma son kowa ya kasa tafiya.
Wato wanda mutum ya tara kuɗinsa na kasuwa da yanda ya ɗawainiya, sai kun karɓe inda bai shigo APC ba.
Duk wanda isa ci kayan Najeriya, ba a gwamnatin Tinubu ba aka fara ba. Tun gwamnatin su ta farko PDP, shi yan raba yana daga cikin wanda suka yi abin da suka yi a Najeriya yadda suka ga dama a Najeriya. Ni shawara nake bayar Rufa'i, kar ya sake ciwon zuciya ya kama shi. Wannan abin da Allah yake, Allah ne yake mulki, Allah ne yake bada mulki, Allah ne yake tabbatar da mulki ga wanda ya so lokacin da ya so. In za ka yi siyasar ka, ka je ka yi siyasar ka, ba sai kai wani kasafi ka ci mutuncin wani aminin ka dan shi yana rayuwa ta daidai, kai ka tafi kana bin kaura ba. Wannan ba daidai bane.
Da me za a rufe mana?
To na farko dai muna kira ga 'yan Najeriya, waɗannan mutanen masu yin wasan kwaikwayo a gidajen rediyo su bar ƙasar nan da kuɗaɗen jama'a, su tafi su je su kama tashoshi a wasu gurare, ka dinga zurba ƙarya baka kusa, kana gaya 'yan Najeriya ƙarya da gaskiya. Wannan zigar ba za ka ziga 'yan Najeriya su tafi abin da babu shi ADC sai za su yi ADC ba. Da ikon Allah ƙanshin ma siyasa ba za ku ji ba, bare ku ci zaɓe. Mu muna kira ga 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu kuma su dubi gaskiya da amana kuma su dogara ga Allah, kuma a roƙi Allah ya tabbatar mana da shugabanci na gari, ba wai zalunci da shirme da soki burotso. Kai ba ka da tsarkin komai, ka ringa kallon wasu a matsayin ba su da tsarki ba. Wannan ba adalci bane a mu'amala, ba kuma daidai bane a rayuwa. Ka ji tsoron Allah ka, domin ba ka da makoma da ta wuce lahirarka, za kuma ka je a tambaye ka akan.